Sauraro, da Allah zare mu so da ku gyara zama tsawon domin jin irin yadda
Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔba général d'armée Assimi Goïta ani Niger ta, ni o ye général d'armée Abdourahamane Tiani ye, u jiginna ka bɔ bolifɛnw kɔnɔna la ka yɔrɔ jan taama ka jamanadenw ka olu wale ɲuman dɔn u ka bisimilaliko ɲuman la kabini sɔgɔma fo ka taa se tilegan ma.
Yankin Afirka ta Yamma, wannan abin ya
Nin kun ye i n'a fɔ n da sera a ma cogo min, jama ye boli min kɛ ka caya bi sɔgɔmada in na ka i ka don Niger jamana ɲɛmaa bisimila ka bɔ kabi pankurujigi kɛnɛ kan fo ka se Kuluba ma, i n'a fɔ o ye laada kɔrɔ ye.
Wanda da farko dai za ku ji yunkurin batun buɗe bankin na AES, wanda kuma a halin da ake ciki dai an riga da an tabbatar da sojoji mutum 5,000 da cikin ƙungiyar AES, tare kuma da basu muggan sabbin makamai waɗanda ƙungiyar da kuma ƙasashen uku suka yi oda. Sannan kuma kazalika dai da ku ƙara jin batun maganar buɗe gidan talabijin na wato talabijin AES, shi ma dai an riga da an tabbatar da shi. Duk dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma fa masu sauraro, don Allah a ci gaba da ƙara taya ƙungiyar AES da addu'a. Muna maimaitawa, a ci gaba da ƙara taya ƙungiyar AES da addu'a, domin fa tabbas sun sankamo manya-manyan ayyuka wanda idan ba an taya su da addu'a ba, to fa tabbas akwai makiya da dama. Domin a halin da ake ciki hankalin makiya da wasu ƙasashe ba za mu lissafo su ba ya gagarumin matuƙar tashi, musamman ma a wannan taro karo na biyu da ƙungiyar suke gudanarwa. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin yadda ƙungiyar za su tattauna domin ganin yiwuwar ko za su ba wa ECOWAS dama su tattauna da su. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, shin kuna goyon ƙungiyar AES su yanke shawara su ba ƙungiyar ECOWAS damar su tattauna da su, ko kuma a kwata-kwata ba kwa son wata alaƙa ma ta sake da ƙungiyar AES da ECOWAS? Duk dai za dai mu so mu ji irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, tuni dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka na shugabanninsu suka fara gudanar taron su a jiya Litinin, wanda dai ake sa ran cewa za a kammala taron ne a yau Talata, wanda in ba manta ba a ranar Asabar da Lahadi ministoci na ƙungiyar guda uku suka fara gudanar da taron a birnin Bamako da ke ƙasar ta Mali, wanda a yanzu haka kuma shugabannin uku, Niger da Arme Abdurrahman Tchiani, Assimi Goita da Ibrahim Traore, suka sake zuwa ƙasar ta Mali a birnin Bamako domin sake gudanar da domin ci gaba da gudanar taron a karo na biyu. Wanda dai halin da ake ciki dai taron ya ƙunshi abubuwa da dama ne wanda aka tattauna. Da farko dai yunkurin tabbatar da bankin nan na AES, wanda ake ganin cewa tabbas wannan bankin shine fa zai ba da damar ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa. Kai ko da kuwa ba daina amfani da kuɗin sefa ba, hakan zai rage wa kuɗin sefa ƙarfi. Wato ma'ana dai AES tana shirye-shiryen ganin ta samar da nata kuɗaɗen wanda za a fara amfani da su a ƙasashen nata guda uku, wanda a yanzu dai take tafi mai da hankali gurin tabbatar da bankinta na AES ya fara aiki. Amma masu sauraro, kafin dai mu ɗora, kun san wasu lokutan muna yawan tambayoyi domin mu dinga jin ra'ayinku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa, AES ta samar da nata sabon kuɗin, ko kuma a'a kuna ganin kawai gwara ci gaba da amfani da kuɗin sefa? Muna so mu ji irin naku ra'ayoyin. Sannan kuma a halin da ake ciki dai ƙungiyar ta AES ta taɓo batun ganin wadatuwar kuɗaɗen nata na ƙungiyar nata domin ganin an daina amfani da kuɗin na Faransa. Sannan kuma a halin da ake ciki dai AES ta ƙaddamar da wato sabon gidan talabijin nata mai suna AES, wanda ya haɗa ƙasar Niger da kuma Mali da Burkina Faso a ɗaya, wanda hakan zai ƙara taimakawa. Sannan mu ma Gido 24 TV hakan zai ƙara taimaka mana gurin ci gaba da ƙara zaƙulo muku rahotanni kai tsaye daga AES ɗin, domin halin da ake ciki dai mun samu haɗaka da su da kuma gurbi wanda za mu dinga zaƙulo muku rahotanni kai tsaye daga gidan talabijin na AES. Kai jama'a, ku ce Allahu Akbar. Wallahi tabbas ƙungiyar AES da gaske suke. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, bari kuma mu koma batun halin da ake ciki dai, ƙungiyar AES fa sun riga da sun tabbatar da sojojinsu. Halin da ake ciki sojojin AES sun fara aiki. Ku biyo mu domin jin rahotannin. AES dai ta ƙaddamar da runduna mai ɗauke da dakaru 5,000 a ƙasar ta Bamako.
Haɗakar AES ta ƙaddamar da rundunarta da za ta yi aikin samar da tsaro tsakanin ƙasashen uku na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Rundunar da aka ƙaddamar a birnin Bamako a can ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Janar Assimi Goita. Samar da rundunar ƙawancen mai ɗauke da dakaru 5,000 shine yunƙuri na baya-bayan nan da ƙasashen ke yi don tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiyarsu a daidai lokacin da suke gabanin barazanar mayaƙan ta'addanci da ke ikirarin jihadi a wannan yankuna na Sahel ɗin. Sannan kuma haka zalika dai ba iya tabbatar da ƙungiyar, ba iya tabbatar da rundunar aka yi ba, sai da aka tabbatar da cewa an samo musu wadatattun muggan makaman yaƙi da jirage marasa matuƙa da manya-manyan motoci masu silke gami da manya-manyan makamai. Sai da aka tabbatar da cewa an riga da an samar da wa'annan sun wadatu kafin nan aka zakuro zakwakuran sojoji mutum 5,000 wanda aka danka musu wannan makamai domin ci gaba da ƙara tabbatar da tsaro da kuma kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi. Muna roƙon Allah da Allah ya shige ma wa'annan sojoji na ƙungiyar AES mutum 5,000 da aka kafa. Muna roƙon Allah da Allah ya zama jagoransu, Allah ya shige musu gaba. Ƙawancen na AES ya ce wannan runduna za ta yi aiki ne wajen kange duk wata barazana da ke tunkaro ƙasashen na Sahel guda, wato Nijar ɗin da Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso ɗin. Tun a watan Janairun shekarar nan na wannan shekara ta 2025 da muka shigo, wanda a yanzu dai muke ban kwana da ita, ministan tsaron jamhuriyar Nijar ya yi shelar samar da wannan runduna mai ɗauke da dakaru 5,000 don yaƙar matsalolin tsaron ƙasashen uku. Sai dai a yanzu ne aka iya ƙaddamar da wannan runduna, wanda a baya a lokacin da ministan tsaron jamhuriyar Nijar ya yi bayani, wasu ƙasashe sun ɗauka abun kamar soki burutsu ne, ai ba za su iya ba, ba su da kuɗaɗe, ba su da wayewa, sannan ba su da ƙwarewa da za su samu makamai. To fa yanzu gashi an ƙaddamar da shi kuma sun tabbata. Sannan makaman da aka kawo, kamar yadda muka kawo muku bidiyoyin a baya, in kuka duba wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV, za ku ga mun kawo muku irin bidiyon makaman da Nijar ta mallaka, da Mali ta mallaka, da Burkina Faso ta mallaka, da kuma wanda aka samarwa wa'annan runduna 5,000 da aka samu musu da wannan makamai. To yanzu wa gari ya waya, jinjina ga AES. Yayin kaddamar da wannan runduna, an naɗa Janar Dauda Traore na Burkina Faso a matsayin wanda zai jagorance ta. Wato dai Janar Dauda Traore na can ƙasar ta Burkina Faso shine wanda aka naɗa a matsayin wanda zai jagoranci wannan runduna ta AES da aka kafa. Zai ci gaba da kasancewa a birnin Niamey, fadar gwamnatin Nijar. Wato babban sansaninta zai ci gaba, babban sansanin rundunar AES, babban sansaninta zai ci gaba da kasancewa a birnin Niamey, a can fadar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bikin ƙaddamar da rundunar ya samu halartar ministocin tsaron ƙasashen uku da jakadun ƙasashen na AES da sauran wakilcinsu a hukumomi na duniya inda suka samu nasarar halartar wannan taro da aka ƙaddamar. A yanzu kuma tun a jiya Litinin ne ƙasashen guda uku suka fara gudanar da taro a cikin birnin Bamako da ke ƙasar ta Mali domin ganin tabbatuwar sauran kayayyakin abubuwansu, wanda a yanzu dai suka nufi tabbatar da gidan talabijin da kuma tabbatar da wato bankinsu, wanda kuma ana ganin cewa tabbas kafa wannan bankin ba ƙaramin tayarwa ƙasar ta Faransa hankali zai ba, domin wannan bankin fa zai iya ba su damar gurin su samar da kuɗaɗen nasu, domin banki ne wanda ƙasashe uku suka haɗu za su samar da ita guda ɗaya. A naku tunanin ya ƙarfin bankin zai kasance? Tunda kun san Nijar na da ƙarfin tattalin arziki, musamman ma makamashin uranium. Mali na da ƙarfin tattalin arziki, ƙasar ta Burkina Faso suna da ƙarfin tattalin arziki, musamman gwalagwalai, wanda sannan idan kuka da ƙasar ta Mali suna da su ma suna da wadatattun tattalin arziki na Mali, wanda idan kuka duba, in kuka bibiye tarihin duniya ma, ƙasar ta Mali sai da ta yi suna gurin gwalagwalai. Wato in da ku tuno da tarihin Mansa Musa, in ba ku manta ba, Mansa Musa asalinsa ɗan Afirka ne, kuma kun san a wani ƙasa yake. Ku duba irin tasirin da ƙasar ta yi a gwalagwalai tun a wancan lokaci, amma saboda gurɓatattun shugabanni da kuma turawan mulkin mallaka, shi yasa gaba ɗaya ma babu, yanzu an ma shafa tarihin Mansa Musa, ba so ma a dinga fitar da tarihin Mansa Musa, saboda kada al'umman wannan zamani su san waye Mansa Musa, su san halin da ƙasar ta Mali da irin ɗimbin dukiyar da ƙasar Mali ta mallaka, wanda turawa suka zo suka yi babaƙe da kan dukiyar, suka handame tare da haɗin bakin wasu waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Afirka, sun fi ƙaunar ci gaban aljihunsu da iyalansu, sun fi son su tara maƙudan kuɗaɗe su fita wasu ƙasashe su je suna sahale wasu, suna holewa, suna jin daɗi, su bar bayan Allah a cikin tashin hankali. To fa yanzu lokaci yayi, Muna kira ga babban murya ga ɗaukacin al'ummar Nijar da Mali da Burkina Faso, ba fa iya murna kawai za ku ci gaba da yi kuna shela, kuna wani hehe, kuna wani nuna jin daɗi. A'a, ba iya murna ba ne. Muna buƙatar murnar ku ta kasance addu'ar ku tafi murnar ku yawa, domin wallahi wa'innan shugabanni guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso sun ɗibo gagarumin babban aiki, wanda idan muka tsaya muka ce za mu ci gaba da murna, murnar da za ku ci gaba da yi shi zai ƙara ba wa makiya damar da za su ci gaba da ƙara wasu ƙulla wasu shiri. Amma matuƙar idan addu'ar ku ya fi murnar ku yawa, kun ga kenan addu'a gurin wa ake roƙa? Duk wani musulmi ya yi imani da Allah kuma ya imani da cewa in aka yi addu'a Allah zai amsa. Kun ga kenan matuƙar idan ana addu'a, su kuma duk kullakulan da su ga kullawa babu inda zai je. Saboda kun san me yasa? Saboda Allah shine jagoran ƙungiyar ta AES. Shi yasa ba wai mun ce ka ku yi murna, ba wai mun ce ka ku yi murna bane, ku yi murna iya yadda za ku yi murna, amma muna bayar shawara ya zamto addu'ar ku tafi murnan ku yawa. Al'ummar Nijar da kai ba ma iya wa'innan ƙasashe guda uku ba, hatta al'ummar da suke ɗaukacin yankin yammacin Afirka, muna ba ku shawara da ku ci gaba ta AES da addu'a, domin aikin da suka kinkimo ba iya ƙasashen su guda uku za su haskaka ba, kaf yankin yammacin Afirka zai haskaka. Duk da mun san wasu ba ƙaunar jin wannan rahoto za su yi ba, saboda ba sa ƙaunar ci gaban wa'innan guraren. Kawai masu sauraro, a ci gaba da taya ƙasashen AES da addu'a. Sannan zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni da ɗumi su masu zafi akan abubuwan da aka tattauna a cikin ƙungiyar ta AES a wannan taro da ake gudanarwa, wanda a yau Talata a yau za a kammala taron nan da ake gudanarwa a cikin ƙasar ta Mali, wato babban birnin ƙasar, wato Bama.